Munafuka ta ma ubanta, tunda ta ma ubanta sai me dan ta mun bakar yar akuya bata mori kiwo ba, duk iskancinta bata auri matan ba, karaman yanya wa ita ba ta ji. Bayan mun raine ki, bayan ban mutu ba, African rashin ji. Ke ki kula gabanki, mazaje a gabanki ba kan wallasa ba, balle ki sha ki wuce. Bayan mun raine ki, ki ce da mu za ki kara. Maza canza tunani, ko kin sha solani yake gaya maki ƙarya, to zai kai ki ya barki. Duniya na kallon ki, mun ɗau zagin ki, mun shige yaƙin ki, a bayan sun kore ki. Oh, wuyanki ne yayi kauri, to ni zan sare shi, tunda ni na gina shi. Munafuka, munafuka, ko a Ƙur'ani Allah ya yi batunku, so an san da irinku. Tun kan fa in san ki, cika bidiyon ki na iskancinki, kina shafa jikinki, har ki je BBC ki ce ana ajewa, wai mata ke ajewa. Munafuka, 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 amana zai ci ki. In daga in rubuta, in daga in rubuta, in baki ki karanta, sannan ki je BBC ke ce ke waƙar ki kai ita kullaha. Munafuka coming soon.
Ọ̀pọ̀ is plenty, 442 Paraboy Ọlọ́run. Ah, Arewa International.
Arewa International. Prison Vibes, you know the set.
Eh, no be lie.
It's a direct, direct, direct message.
No be lie, Ruga ọ̀pọ̀.
What you say?
Oyin producer. Plenty.
442. Yau zan yi magana ne akan su 442 da Safara'u. Mutane, in za ku yi abu, ku rinka yin adalci a cikin lamarinku. Ba kawai ku ga abin da yake faruwa ba kawai ku zo ku yanke hukunci ku ce wai ku ga zance ga magana. Na farko shine, kafin 442 ya haɗu da Safara'u, ta riga ta yi bidiyon tsiraicinta har an kore ta daga cikin masana'antar Kannywood. Ya zo mutumin na ya ɗauko ta, wallahi azim lokacin da 442 ya ɗauko ta, ko sutura ba ta da shi Safara'u, sutura ƙwaya ɗaya ba ta da shi, and she was depressed. Ya ɗauko ta, kayan su take sa, wa'annan ƙananan kayan da kuka ga tana sawa, tu maza ne, ba su da kayan mata, dole kayan su za ta sa, kayan su take sawa da shi da Ola. Kuma kafin ya sa ta a waƙa, sai da ya kai ta gaban mahaifiyarta, ya kuna ku tuna videos ɗinsu na baya, yake cewa, "Mama, kin yadda a sa ta a waƙa?" Ta ce ta yadda. So nawa suna zuwa, asali ma in suka je gidan, ita take shirya musu dabge, abinci mai daɗi, saboda she's in full of support. Abin da yarta take yi ta sani, daga kan bidiyon tsiraicinta, daga duk abin da take yi, uwar ta sani, kuma ba ta da wani matsala a dalilin yarta ta rinka yin rayuwar da take yi. Sai ku yan bani na iya. Sannan sun je Nijar, lokacin da suka je Nijar ɗinnan, wallahi azim Safa ta samu kuɗi duk ta tura wa iyayenta, ta taimaki iyayenta. Iyayenta sun san me take yi ai. Ku ba ku ga laifinsu ba, sai laifin 442 da ya ɗauko ta yake so ya mai da isa mutum. Bacin nan, tun da ya je sabga prison ɗin nan, misali, ai ya ci a ce mutum ya wanke kafa ya zo wajenka, ya wanke kafa ko sau ɗaya ya je ya duba ka, tun da ana tare. Shi nashi matsalar ya same shi, ka zo wajensa, amma kai naka ya zo bai zo wajenka ba. Ko ba gaskiya ba? Ka duba abin da ya mata lokacin da ya ɗauko ta, wallahi she was depressed, ta kulla kanta. Ina waɗanda suke tunanin suke maka wa'azin, suke taimakon ka, duk suna ina a lokacin? Eh, sannan bacin nan ya dawo daga prison ɗin, bai kula ki ba, bai shiga sabga ki ba, kin zo kina mai tasa sai nau'i nau'i na rashin mutunci. Menene? Saboda yana gaba a tare. Tun da ya da dama ya riga ya learn lesson ɗin shi a prison, ya riga ya yanke alakarsa da mutane da yawa. To tun da bai shiga sabga ki ba, ina ruwanki da sabga shi zaki rinka mai tas na rashin mutunci? Bai yi niyya ya miki waƙa ba, bai yi niyya ya shiga sabga ki ba. Tun da ya fito rayuwarsa yake, ya saki waƙa ta ɗaya, ya saki waƙa ta biyu, ya saki waƙa ta uku, bai shiga sabgar ki ba. A wani dalili zaki dinga mai tas rashin mutunci? Ku kuma in za ku yi magana, ku rinka yin adalci, ku rinka yin bincike. Ni duk abuna da kuka ga ina kawowa media, wallahi azim bana kahar, bana kazafi, sai na ji from the horse's mouth nake zuwa in faɗa. Ki yi sabga ki ya nashi. Ku kuma yan bani na iya, family and friends na social media, kafin ku fito ku yi kazafi ko ku zagi mutum, ku rinka sanin menene kafin ku zage shi. Haba da Allah.